Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Abdullah Muhammad tare da ku a wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon mun zo da wasu sababbin application wanda na san dukkan mai amfani da hanyoyin technology ko kuma mai bibiyar abubuwan da ya shafi internet da wannan application din za su yi matuƙar burge shi. A dan haka ku biyo mu sannu a hankali domin yi muku takaitattun bayani akan waɗannan application din. A dan haka ku biyo mu sannu a hankali domin yi muku takaitaccen bayani game da wannan application din, domin na tabbatar da idan ka ji wannan bayanin application din zaka je ka ɗauko su ba tare da ɓata lokaci ba. Application na farko zai koya maka yadda zaka mai da wayarka tamkar kwamfuta Mac. Kwamfuta Mac wata kwamfuta ce mai matuƙar tsada wadda take matuƙar tashe, tana da matuƙar kyau, tana da sauƙin amfani, domin kuwa zaka koyi yadda abubuwa da dama wanda suka shafi kwamfuta. A don haka muka nemo application ɗin da zaka iya saka shi a cikin wayarka ka mai da shi tamkar wannan kwamfuta. Na san idan kuka ga wannan application ɗin zai matuƙar burge ku, domin kuwa zai sauƙaƙa muku wajen yin amfani da wayoyinku, sannan kuma za ku burge abokanku da zaran kun saka waɗannan application ɗin a cikin wayarku. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bayanin application na farko kafin mu shiga application na biyu wanda yake da matuƙar muhimmanci, wanda na san zai burge kowa, domin kuwa ya danganci wannan manhajar mai farin jini mai suna WhatsApp, wanda sama da biliyoyin mutane suke bibiyarta. Bayanin application na biyu ya danganci wannan manhajar mai farin jini wanda sama da biliyoyin mutane suke bibiyarta, wato WhatsApp. Wannan baya buƙatar ne ta bayani ko kuma ne ta surutai. Na san tabbas wannan application din zai burge kowa, sannan na san WhatsApp yana burge mutane da dama, musamman ma abota wannan channel din. A nan haka ba tare da na yi bayani ba, mu shiga cikin wannan application din domin nuna mana kaɗan daga cikin fikirorin da wannan application din ya zo da shi. Yan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon mu gadan-gadan, za mu ajiye link ɗin waɗannan application ɗin a description. Misali kamar haka, in ka shiga za ka ga na farko, za ka ga na biyu, ta iya yiwuwa ma ka ga har na uku. Ko kuma ka zo comment na farko, ga link ɗin waɗannan application ɗin, kana dannawa zai kai ka inda za ka je ka ɗauko waɗannan application ɗin baki ɗaya. Dan haka mu shiga cikin bidiyon mu dan ganin yadda ake amfani da waɗannan application ɗin ɗaya bayan ɗaya. To ƴan uwa, bayan mun ɗauko wannan application ɗin za mu danna shi kamar haka. Fuska ta farko da zai kawo mana wannan fuskar ce. Wannan application ɗin ɗaya daga cikin muhimmancinsa zai zaɓo mana abubuwan da muka fi amfani da shi a jikin wayarmu ya kawo mana su. Kun ga a wayata na fi amfani da WhatsApp da YouTube, kuma sannan wannan application ɗin yana da wani abun burgewa, kana danna abu ba tare da ɓata lokaci ba zai buɗe maka, ko da a ce wayarka tana ɗan tsatsayawa ko kuma tana ɗan ƙamewa. Kun ga misali yanzu idan na danna WhatsApp kai tsaye zai kai ni cikin WhatsApp ba tare da ɓata lokaci. Ina danna YouTube, duk da YouTube shi ma yana da ɗan nauyi wajen buɗewa, kai tsaye zai kai ni cikin YouTube ba tare da ya tsaya ɓata min lokaci ba. To idan kana so ka ga hotunanka, bidiyoyinka, abubuwan cikin wayarka, duk wanda yake a cikin wayarka, ga wata alama nan a gefe-gefen nan, kana taɓa ta kamar haka. Ba tare da ɓata lokaci ba za ka ga ya nuna maka hotunanka da bidiyoyinka cikin style, zai nuna maka desktop, document, music, inda bidiyoyinka suke, kana tabawa za ka gan su. Ni ga inda bidiyoyina suke. Idan ina so na nemo inda music ɗina yake, ga su nan. Idan ina so na nemo kan desktop ɗina, ga shi nan. Irin abubuwan da suka na goge su a baya wanda bana buƙatar su, ga shi nan a trash. Maimakon a ce ya tafi gaba ɗaya, zai baka folder mai suna trash. Ko da ka goge abu, idan kana so ka nemo su, ga su nan a ƙasa, za ka zo daidai nan. Idan kana so ka ga gigabyte nawa ka yi amfani da shi kamar yadda kwamfuta take yi, misali kana zuwa daidai nan. Idan kana so ka ga dukkan abubuwan da suke cikin wayarka ko kuma suke cikin memory card ɗinka, ga su nan, kana danna wannan alamar da aka rubuta local disk, ba tare da ɓata lokaci ba za ka dinga. Application ɗin na biyu mai kama da shi, shi ma tamkar wancan ne, domin kuwa kai tsaye kana buɗe shi zai nuna maka this PC. Kana taɓa this PC zai nuna maka tamkar cikin kwamfuta ka shigo. Kun ga in ka kalli nan wajen, na yi amfani da wayata, ya nuna mun adadin gigabyte ɗin da na yi amfani da wayata da kuma wanda ya rage. Hakika shi ma wannan yana da matuƙar kyau, zaka iya ɗauko shi domin ganin yaya ake amfani da shi. Ba lallai sai mun nuna mana dukkan abubuwan da ake amfani da shi ba. Alaka mu shiga cikin application na gaba wanda zai mana bayani akan abin da ya shafi WhatsApp. Nan shine application ɗin, za ku ga yana kama da WhatsApp matuƙa gaya. Danna shi zai nuna maka abubuwa sama da guda bakwai waɗanda zai koya maka Yayin da kake so ka yi amfani da wannan application ɗin, ko kuma abubuwa masu matuƙar amfani guda bakwai wanda ya danganci WhatsApp kuma za ka yi amfani ko kuma za ka same su a wannan application ɗin. Ga su nan kamar haka, sai wanda ka zaɓa za ka yi amfani da su. Na san duk wanda yake bibiyar wannan channel ɗin, ta iya yiwuwa in wannan bai burge shi ba, zai ga wannan ya burge shi. Abu na farko shine recover WhatsApp message. Misali, sai aka turo min sako a cikin WhatsApp aka goge shi, ta iya yiwuwa ina so na gan shi, sai na yi je na yi kaza na yi kaza. Kai tsaye zan shigo cikin wannan application ɗin, ina dannawa zaka ga dukkan sakonnin da aka goge sun bayyana a cikin nan wajen ba tare da ɓata lokaci ba, ko kuma na je na hau kan WhatsApp zai sanar da ni wannan saƙon shine aka goge. Idan muka fita baya, wani lokacin za ku ga akwai bidiyo ko kuma Instagram ko kuma ka shiga cikin Facebook kana so ka ɗauko wani bidiyo ya burge ka. Da zaran ka ga wannan bidiyon, dama a baya mun koyi yadda ake yin kwafi na URL. Za ka je kan bidiyon ka kwafo URL ɗinsa, sai ka zo nan kai pasting. Kana yin pasting, ga inda aka rubuta download, kana danna download, kai tsaye zai fara ɗauko maka wannan duk bidiyon da kake so a cikin wannan application ɗin. Abu na gaba da zamu nuna shine WhatsApp Cleaner. Wani lokacin zaka ga wayarka tana yin ƙarfi ko kuma tana yin loading, ba ta iya motsi yadda ya kamata. WhatsApp ya cinye maka waje, ko kuma an haɗa ma rikice a cikin group, ko kuma wasu hotuna, bidiyoyi da wasu abubuwa wanda gaba ɗaya baka so, kai ka kasa ganin su a cikin WhatsApp ɗinka. Wannan application ɗin zai zakulo maka su ya nuna maka dukkan waɗannan abubuwan. Zai nuna maka iya adadin megabyte ɗin da image ya ɗauka, da wanda document ya ɗauka, da wanda bidiyo ya ɗauka. Idan kana so ka goge shi kai tsaye, ina so na goge bidiyon da suke cikin WhatsApp ɗina domin WhatsApp ɗina dinga tafiya yadda ya kamata, zan danna misali kamar haka. Idan na danna kamar haka, zai bani dama na dinga danna mai tick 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 kamar haka da tick kamar haka. A ƙasa ga wani shuɗi shuɗi rubutu, zai ce "Delete selected items", wato ka goge waɗannan abubuwan da kai marking ɗinsu. Kana danna deleting, kai tsaye zai goge maka su domin WhatsApp ɗin ka dinga tafiya yadda ya kamata. Naka mu tafi abu na gaba wanda shine na ƙarshe. Abu na gaba shine WhatsApp Status Saver. WhatsApp Status Saver yana da matuƙar muhimmanci domin kuwa muna yawan kallon status. Wani lokacin zaka ga ka kalli status ya burge ka, kana so ka ɗauko shi ka saka shi akan wayarka. To wannan application ɗin zai nuna maka yadda zaka ɗauko wannan status ɗin, domin kuwa duk status ɗin da ka buɗe a wannan ranar, kana shigowa cikin wannan application ɗin zai nuna maka su kai tsaye ba tare da ka ce turo min wannan status ɗin ba ko kuma bari na screenshot ɗin wannan status ɗin. Kai tsaye zai nuna maka wajen download. Misali, ina son ɗauko wannan status ɗin, ga wajen download ya nuna min, ina taɓawa kai tsaye zai fara nuna min saving. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sauka akan wayata. Wannan application ɗin yana da abubuwa da dama. Gudun kada na ɓata mana lokaci, zaka iya duba wannan application ɗin domin ganin wasu abubuwa wanda suka fi waɗannan muhimmanci domin ka amfani da wannan application. Yan uwa, wannan shine account ɗin na Instagram. Ga mai buƙatar bibiya ta ko kuma yake neman wani ƙarin bayani ko wata tambaya, yana iya bibiya ta a wannan account ɗin domin jin bayanin sa a sauƙaƙe. Duka duka anan bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da ya mana like, domin kuwa like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.